Bismillahi Rahmanir Rahim. Gobe na, kashi na 42. Ahmad bai sake ce masa komai ba ya fice. Abdallah kuma ya hau rarrashin zuciyarsa domin ji yake kamar ya hau Ahmad ɗin da duka. Hajiya kam jikinta gaba ɗaya ya gama yin sanyi jin Abdulhamid yana hannun DSS. Yadda ƙafarsa ke taka ƙasa da ƙarfi ya isa ya sanar maka cewa ransa a mugun ɓace yake. Balle kuma kai arba da kyakkyawar fuskar nan tasa wacce ta koma kamar baƙin hadari. Idanuwansa gaba ɗaya sun gama canza kala daga fari zuwa ja. Wani irin nishi yake irin wanda ɓacin rai ya danne wa numfashi, gumi kuma sai karyo masa yake. Dama can haka yake idan ransa ya ɓaci, sai gumi da dannewar numfashi. Tare da barista suka isa gurin motar, sai ya kai hannunsa ya buɗe gidan baya inda aka saka Halima. Hannunsa ya kai taɓa fuskarta zuwa hancinta don ya tabbatar idan tana raye. Tabbas ya ji tana numfashi, sai dai kana kallonta ka san bata cikin hayyacinta. Wai hula suka saka mata. Barista Nuhu ya faɗa yana tsaye a bayan Ahmad. Ɗagowa Ahmad ya kalle shi da wata irin murya mara daɗin saurare. Ya ce, "Barista, ka shigar da ƙaran matan nan da ɗan sandan nan wanda ya mata wannan abin. Zan kai ta asibiti yau. Yau nake son ka fara komai. Ba zan iya yafewa ba. Ba zan iya ƙyale wannan abin ba." Yana faɗar hakan ya zagaya zai shiga motarsa.
Sai ga Mama da Husna sun iso.
Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Bai iya amsa musu ba, sai kawai ya ce, "Asibiti zan kai ta yanzu, asibitin Dr. Nura, za ku iya samun mu a can." Yana faɗar hakan ya buɗe motar ya shiga, ya yi mata ki. Kamin ya isa asibitin ya sake kiran wayar Halima, duk da ya san bata hannunta, amma yana son magana da Hafiza ne. Aka yi sa'a wayar kuwa na hannunta, domin ringin ɗaya ta ɗauka. "Hello, ke ce ƙanwar Lims ko?" "Eh." "A gabanki abin ya faru?" "Eh, komai a gabana akai. Mama ce ta hana ni bin su can station ɗin. Baka ga wulakancin da suka yi mata ba. Har waje suka fitar da ita ba hijabi, sai da na bi ta na saka mata. Mutane sai kallonta suke kamar ta yi sata. Tun cikin gida 'yar sanda guda ta fara marinta." Juyawa ya kalli Halima wadda idonta ke rufe, sannan ya ce, "Zan tura miki namba wani barista. Amma ki kira shi da layin ki ba na Lims ba. Ki faɗa masa duk abin da ya faru. Zai shigar da ƙara akan kes ɗin." "To, ina ita Halima take?" "Ga ta nan, zan kai ta asibiti." Yana faɗar hakan ya kashe wayar, ya sake waiga ya kalli Halima. Sai dai ya ji tausayinta ya ƙara kama shi. Da wani irin ƙarfi ya daki sitiyarin mota yana wani irin nishi kamar zai ciro zuciyarsa daga ƙirjinsa. Yana kunna kai cikin asibitin wayarsa ta yi ringing, kamar jiran kiran yake yi picking da sauri. "Barista." "Na'am, ranka ya daɗe." "Dama ina son na san cewa shin abin da ake zarginta bata aikata ba da gaske, kuma ba ta da hannu a ɓatan mutumin?" "Ba ta da alaƙa da shi. Mutumin yana hannun DSS. Ba ta da hannu a ɓatansa ko wata ma'amala da shi." "To ya alaƙar ka take da ita?" Juya ya kalli Halima sannan ya amsa ma barista. "Matata ce." "To za a shigar da ƙara ne a madadinta ita kanta ko kuma?" Shiru ya yi for a moment. Ya san dai kotu ba a mata wasa, kuma shi ɗin bai riga ya auri Halima ba. Idan aka shigar da shi ɗin mijinta ne a kotu, kuma aka gano babu aure a tsakaninsu, zai iya kawo musu matsala. Ina ma a ce ya aure ta. Ya tabbatar da yau Hajiya ko Abdullah ba su yadda ko da yatsa sun nuna mata ba, balle har su sa a kama ta. "A madadinta za ka shigar. Mutanen nan sun wulaƙanta ta, barista. I want them to regret. Su nemi yafiyarta da kansu, kuma kotu ta yanke musu hukunci. So da su san cewa ita ma ɗin mai martaba ce. Har marinta sai da 'yar sandar ta yi, ƙanwata ta faɗa min komai. Zan tura mata namba ka, za ta kira ka, za ta maka bayanin komai. Sannan hular da suka saka mata ma ko criminal sai wanda ya kai ƙololuwa ake sakawa. It's just like a plan. Sun tsara kashe ta ne kawai Allah bai ba su sa'a ba. Kar ka damu, za a yi duk abin da ya dace." Ya sauke waya daga kunnensa daidai lokacin da ya isa harabar asibitin. Sai da ya parking a emergency sannan ya fito yana kiran wayar Dr. Nura. Sai kuma aka yi rashin sa'a Dr. Nuran baya cikin asibitin a lokacin. Sai dai ya sa a mata duk wani abin da ya dace kamin ya iso. Guri Ahmad ya samu ya zauna, ya jimƙe hannunsa ya ɗora a saman bakinsa. Yana wani irin kashe ido, zuciyarsa sai ta farfasa take. Sokon banzawawa. Ya furta tunawa da kalaman da Abdallah ya yi. Daga ganin matan na 'ya'yanta duba na albarka ba ne. Ya miƙe tsaye yana jin wani irin tsanar Hajiya da Abdallah. Dama can ya tsani Abdallah don abin da ya faru a kamfaninsa, wanda matarsa ta yi wa Halima wulaƙanci. Saboda suna ganin ba ta da gata, shi yasa kowa ya kwaso shararsa sai ya zuba a kanta. Ya faɗa yana safa da Marwa a gurin. Dr. Nura bai ɗauki dogon lokaci ba ya iso, ya shiga bata taimako da kansa.
Inna na isowa mama ma ta iso tare da ƙannen mahaifin Halima. Tana ganin fuskarsa ka san hankalinsa a tashe yake. Duk yadda Ahmad yake cikin zafin zuciya, sai ya danne yana ƙoƙarin kwantar musu da hankali. Ku kwantar da hankalinku, za ta samu sauƙi. Likita yana ciki yana duba ta. Mama ta gyaɗa kai hawaye yana sauko mata. Dukanta suka yi? Inna ta tambaya. Ban sani ba tukunna, sai likitocin sun gama bincikensu. Bayan kamar minti 40 Dr. Nura ya fito daga ɗakin, ya nufo inda suke. Ahmad sai kallonsa yake ya kasa tambayarsa komai. Ba wata matsala a yanzu, nan da awa 3 za ta farka. A hankali Ahmad ya cika bakinsa iska ya busar, ya limshe ido ya buɗe, sannan ya miƙe tsaye bi bayan Dr. Nura. Mama da Inna da Husna kuma suka nufi ɗakin da aka wuce da Halima. Ka tabbatar babu wata matsala, Doc? Bayan sun shiga ofis ɗin Ahmad yake tambayarsa, domin gani yake kamar ya ɓoye ne ganin iyayenta. Sai da Dr. Nura ya zauna sannan ya amsa masa. Babu wata matsala, abin da aka buga mata akan ne ya mata nauyi, shi yasa hankalinta gushewa, amma babu wata matsala. Ba zai iya zuwa ɗakin ya zauna ba bayan mama da Inna suna ciki, kuma zuciyarsa ta ƙi aminta ya tafi ya barta a cikin asibitin, sai ka ce ba ta da kowa ko kuma bata san kowa ba. Da haka sai ya yanke kawai ya zauna a ofis ɗin Dr. Nura, ya jira har awannin da doctor ya ce za ta farka. Da kansa ya kira Hajiya, sanin cewa za ta kira shi idan an yi magariba bai dawo gida ba. Hajiya, yau ba zan dawo gida da wuri ba. Saboda me? Lims ta samu matsala ne. Wace ce Lims? Rintse ido ya buɗe, sai a lokacin ya tuna da Hajiya fa yake waya. Duk da ba kunyarta yake ji ba, domin ta zama kamar wata ƙawarsa. Amma duk da haka ita bata san yana kiran Halima da Lims ba. Duk kuwa da irin yadda sunan da ya mata ya bi bakinsa, amma bai kamata ya faɗi hakan a gaban Hajiya ba. Ina nufin Halima. Subhanallahi, matsalar me ta samu? Kanta ne ya bugu da wani ƙarfi. Muna asibiti yanzu haka. So ba zan bar asibitin ba sai ta farka. Allah sarki, ba matsala to, Allah ya ba ta lafiya. Amin, thank you mom. Sai ka dawo. Ya sauke wayar yana murmushin jin daɗin yadda Hajiyarsa ta amince a take, ba kamar yadda take masa da ba. Ko kuma daidan yana son Halima ne oho. Halima. Ba zan iya kiran baccin da na yi da suma ba, ba kuma zan iya cewa ban suma ba. Sai dai abin da na sani hankalina ya ɓace na ɗan lokaci, a lokacin da aka saka min abin nan. Sai dai ina jin hayaniyar da suke kamar a cikin mafarki, kuma kamar a wata duniyar. Har ɗauko ni da aka yi aka sa ni a mota zuwa asibiti, har shigowa asibitin, duk ina ji. Sai dai ba ji irin na mai rai ba, ba kuma na iya buɗe idona balle na yi motsi. Haka ne ya tabbatar min da ba suma ne ba, domin wanda ya suma baya sanin abin da ke kansa. Sai dai daga lokacin da aka soka min allura sai hankalin na ya tafi, ban farka ba sai da aka sako daga sallar magariba. Na farka cikin rashin kuzari, yawun bakina ma babu daɗi kamar wata mai ciki. Ba na wahala ne kawai ba, wataƙila har da yunwa, domin ko karin safe ban yi ba. Sannan Halimatu. A hankali na ɗaga kai na kalle ta, wadda ita kaɗai ce a ɗakin. Sai na gyaɗa mata kai alamar gamsuwa, sannan na maida idanuna gurin ƙofar da aka turo. Ahmad ne ya shigo hannunsa riƙe da ledoji, da muka haɗa ido yake sakan man murmushi, har ya ajiye leda yana faɗin, ga kayan marmari na gani a gate na riƙo muku.
Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin. Ya jikin nata? Alhamdulillah, yanzu ta buɗe ido. Ok. Baba, babu ruwan shayi ko? A'a, babu su dai yanzu. Ga dai tuwo na an kawo. Shayin dai zai fi. Ko za ki kira gida ki ce a kawo mana ruwan zafi, in ya so sai na karɓo kayan ti a nan waje. Dokto ya ce idan ta farka a bata ti. Da to inna ta amsa masa, sannan ta tashi ta fita daga ɗakin. Kamar jira yake tafi ce sai ya nufo inda nake a kwance, ya kwanto da fuskarsa dab da tawa. Na ji tsoro sosai da na ganki a galaɓaice ɗazu. Na ɗauka ba za ki saurin farka haka ba. Ya jikin naki? Kamar mai raɗa yake min magana, sai kallon cikin ido na yake kamar zai cinye ni. Kai na gyaɗa masa alamar na ji sauƙi. Wani gurin yana miki ciwo? Na girgiza masa kai. Can you talk? Nan ma na gyaɗa masa kai. Then say my name. Ahmad. Na faɗa cike da nauyin baki. Murmushi ya sakar min. That is my girl. Ya faɗa yana kashe murya. Sannan ya miƙe tsaye ya nufi inda nake zaton ban ɗaki ne. Ya buɗe ya shiga. Sai gashi ya fito riƙe da ɗan ƙaramin bokiti ya nufi inda nake. Sannan ya ɗauko ɗaya daga cikin ruwan gorar da suke saman durowa wanda nake kyautata zaton shi ya siyo, ya buɗe guda ɗaya. Za ki iya tashi ki wanke bakinki? Haka na yunƙura ba don ina jin ƙarfin jikina ba na tashi. Na tara hannuna yana zuba min ruwan ina kaiwa bakina ina kuskurewa sai in zuba a cikin bokitin.
Sannan na wanke fuskata. Jiya da suka sa pretty face ɗin nan take ta rame. Ni dai ban ce komai ba, ko ban duba madubi ba na san na rame, domin na ji fuskata ta zirma. Yana ajiye ruwan ya ɗauki bokitin ya maida, sannan ya nufi ƙofar fita yana faɗin, "Bari na fara yin magana da doctor, kar na baki abin da ya saba doka." Da kallo na bi shi har ya fice. Ƙofar bata rufe ba aka sake turowa. Mama ta shigo tare da Mama Ramatu. "Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah mun gode maka." Shi ne abin da take faɗa ta iso inda nake zaune. Ta zauna a bakin gado tana kallo na, fuskarta da murmushi. "Ya ƙarfin jikin Halimatu?" Cewar Mama Ramatu, sai na amsa mata da alhamdulillah. "Kina jin wani ciwo yanzu?" "A'a," na faɗa ina kallanta. Babu komai a cikin idanuwa na sai son mahaifiyata da ƙaunarta. Likitan nan ne ya shigo tare da Ahmad, ya tambaye ni jikin nawa, na ba shi amsa da bana jin komai. Ya ce to a bani abinci na ci, sannan a bani magani. Ahmad da kansa ya ɗauko abu ya miƙa mama ya ce ta bani. Ita kuma ta riƙa ɓarewa tana saka min a baki ina tauna a hankali har na ƙoshi. "A saka miki tuwo?" "A'a, ciki na ya cika." A nan ma shi ya ɓallo magani ya miƙa mama ta bani na sha. "Mama, ki rungume ta. Idan mutum ba shi da lafiya yana jin daɗin a rungume shi." Ya faɗa yana kallo na. Mama ta amsa da to, tana ɗan kallonsa kamar yadda ni ma nake mamakin maganarsa. Sai ka ce wata ‘yar ƙaramar yarinya zai ce a rungume ni. Mama ta ƙara haurowa saman gadon, ta ja ni jikinta ta rungume, hakan kuma ba ƙaramin daɗi ya mun ba. Sai na ji nutsuwa ta sako min har na limshe idanuna. Baba, dama ina son na faɗa muku wani abu. Na yi magana da lauyana kuma zai shigar da ƙara akan abin da aka yi wa Halima. So I think ya kamata ku sani. Ba shiri na buɗe idona na ɗago na kalle shi, kamar yadda mama ma take kallonsa. A'a, idan su idonsu ya rufe sun aikata abin da suka aikata, mu bai kamata mu yi haka ba. Ba a taruwa a zama ɗaya. Akwai zumunci mai ƙarfi a tsakani. Da mahaifin Abdullah da mahaifin Halimatu uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Amma ai su basu san da zumuncin ba suka aikata mata abin da suka aikata. Hankali da tunanin ba ɗaya ba ne, kuma ba a biyo son zuciya kamar yadda ita ta yi. Ba ki ga yadda suka yi mata ba? Za ta iya rasa ranta fa a sanadin haka. Tunda dai Allah ya sa bata rasa ran nata ba, haƙuri shi ya fi. Amma shiga kotu a yanzu zai ƙara lalata zumunci ne, kuma za ka ja Halima ɓacin suna a cikin dangi. Wayarsa ce ta yi ringing, kamar mai jira sai kawai ya picking call ɗin ya fice daga ɗakin. A lokacin ne mama ta dube ni cikin yanayin damuwa. Ta ce, "Kar ki bari a kai matar yayan mahaifinki kotu. Ita ma uwa ce a gare ki. Na sani da marigayi yana da rai da watakila yanzu kina can gidansa a zaune yana kula da ke. Idan kika bari aka kai Hajiya kotu saboda abin da ta yi miki, Abdullah ba zai ga farinki ba. Ko dan shi kaɗai bai kamata ki bari a kai Hajiya kotu ba, domin zai ƙara lalata zumunci ne. Idan hankali ya gushe, hankali ne yake dawo da shi. Ki masa magana, kar ya kai abin nan kotu don Allah." Insha Allah zan magana da shi, mama. To Allah ya miki albarka. Amin. Tun da Ahmad ya fice ban sake sa shi a idona ba sai washe gari da safe, misalin 7 da wani abu. A lokacin ina zaune a ɗaki ne kaɗai, domin ba a barin kowa ya shigo da safe sai da yamma. Ya shigo hannunsa riƙe da kwandon da ke ɗauke da kuloli har guda uku, ɗaya hannun nasa kuma riƙe da flas ɗin ruwan zafi. Ina kwana? Na miƙa masa gaisuwa tun kamin ya ƙaraso. Bai amsa ni ba, kuma bai min murmushin da ya saba ba har ya ajiye kayan. Ga breakfast na, in ji Hajiya. Ina kwana? Na sake miƙa masa gaisuwa, a nan ma bai amsa ni ba. Ya jikin naki? Alhamdulillah. Daga haka bai sake ce min komai ba, sai ya ciro wayarsa ya shiga dannawa. Kallonsa ne, yanayinsa da yadda ya min sai ya sa na ji babu daɗi. Ka yi haƙuri, na ja maka ba. Kamin na ƙarasa ya tare numfashina. Ba ki ja min komai ba, ni na ja miki duk abubuwan da ya same ki. Ba ina fushi ne saboda abin da ya faru ba. Kawai ina mamakin hali irin naku ne. Ta ya za a ci zarafin mutum kuma ya hana a bi masa haƙƙinsa? Su ba su san da zumuncin ba ne suka wulaƙanta ki? Har marin ki fa aka ce 'yan sandan nan ta yi. Aka fito da ke waje babu mayafi, babu wulaƙancin da basu muku ba. Kin san abin da nake ji a zuciyata? Kai na girgiza masa. Babu wanda ya mare ni, kuma ba su fito da ni cikin gida ba sai da mayafi. Duk wanda ya faɗa maka saɓanin haka ƙarya yake. Ƙanwarki ta faɗa min, kuma na san ba za ta min ƙarya ba. Kina ɓoyewa ne kawai. Shiru ne ina tunanin duka ƙannena babu wacce za ta iya faɗar hakan sai Hafiza. A ina ka ganta? Na kira wayarki ta ɗauka, ita ta faɗa min komai. Na yi shiru domin ba na son na ƙaryata ƙanwata a gabansa. Ko ba komai gobe ba zai sake ganin girmanta ba, Balle har ya yarda da ita. Idan hankali ya gushe, hankali ne yake dawo da shi. Ita ta aikata kuskure, ni bai kamata na aikata ba. Ta aikata abin da ta aikata ne saboda tana tunanin cewar ni ce silar ɓatar ɗanta. Amma me yasa ke kaɗai za ta zarga? Ya aka yi ta san da maganar ma? Bayan na faɗa miki, wa kika faɗawa? Saboda ba ta so na. Kuma ta faɗa tana tunanin na ɗauke Abdulhamid ne ko kuma na sa an ɗauke shi saboda zai yi aure, kuma saboda ya ƙi zama da ni. Tana tunanin ni na sa Abraham ya ɗauke shi saboda na ɗauki fansa. Amma ba ita kaɗai ba, har da wannan Abdallah. Abdallah ba zai taɓa min haka ba. I trust him. Ba da sa bakinsa Hajiya ta yi min haka ba. Ba zai taɓa bari ba, balle har shi ya min. Ƙiyayyar da Hajiya take min a yanzu ta samo asali ne a dalilin soyayyar da Abdallah yake min. To me ya hana ki auren shi? Ya aiko min da tambayar kai tsaye. Kallonsa ne ina ƙoƙarin kawar da hawayen da suke son zubo min. A wancan lokacin Abdallah yana nuna min soyayya ne ta hanyar da bai dace ba. Shi yake yawan kawo min labarin abin da Aminu yake. Yana so na kashe aurena na aure shi, wanda a Musulunci haramun ne. Domin Annabi ya ce baya tare da wanda ya so matar wani, ko ya zuga matar wani don ta kashe aurenta, ko da kuwa shi ɗin aurenta zai. A lokacin da aurena kuma ya mutu, sai Abdulhamid ya fito yana sona, bayan kuma Abdallah yana sona. Amma shi Abdulhamid bai san Abdallah na sona ba. Abdallah kuma bai taɓa sanin cewa na yi soyayya da Abdulhamid lokacin da nake budurwa ba. A lokacin kuma ina jin tsoron abin da ya kashe min aure kan na sake faɗa a cikinsa. Da kuma ganin da na yi Abdallah na sona tun ina gidan wani, sai nake ganin kamar idan na aure shi auren ba zai daɗe ba. Hakan ya sa na take aurensa na aure ɗan uwansa. Daga lokacin sai mahaifiyarsa ta fara ƙina. Ashe Abdallah ya faɗa mata yana sona. Sai take ganin kamar na ji hankalin Abdulhamid ne na aure shi saboda na ɓata Abdallah. Saboda a wancan lokacin da muka yi soyayya da Abdulhamid babu wanda ya sani, a ɓoye muka yi. Ya hana na bayyana soyayyar, wanda ban san dalilinsa ba. Wataƙila saboda ba shi da lafiya ne, yana tsoron soyayyar tamu ta bayyana sirrinsa. A jiya ina jin tana faɗin cewa na lalata zumuncin da yake tsakanin Abdallah da Abdulhamid. Ban san iya abin da ya shiga tsakaninsu ba, kuma na san saboda ni ne. Komai ba na yin sa daidai. Yanzu ma idan aka kai Hajiya kotu saboda ni, Abdallah ba zai ji daɗi ba. Dan murmushi ya taɓe baki. Kamar dai Abdallah nan yana da muhimmanci a gurinki. Yes, ya taimake ni a lokacin da nake buƙatar taimako. Ya riƙe ‘ya'yana kamar nasa a lokacin da ubansu ya guje su. Kuma mijin da na aura, wato Abdulhamid, ya nuna min baya buƙatar su. Duk sanda Abdullah yake min bai taɓa neman ya yi lalata da ni ba ko da sau ɗaya. Me zai sa ba zai zama mai muhimmanci a gurina ba? Duk da haka dai abin da mahaifiyarsa ta yi miki biki cancanci ‘ya'yanta ba, kuma ya nuna ƙarara ba ta ƙaunar ki. Domin abin da ta yi miki maƙiyi ne kaɗai zai iya yin sa. Zai iya zama silar ajalinki. Da biki farka yanzu ba yaya kenan? And tell me, ta ya zaki auri yaya, uwa ɗaya uba ɗaya, twins, ya sake ki, yanzu kuma ki tunanin auren ƙani? A addinance ba haramun ba ne, amma a al'adance haramun ne. So please ki manta da zancen auren Abdallah for now. Da kanshi ya tashi ya je ya haɗa min tea ya miƙo min. Har na kai baki na zan sha sai ya saurin dakatar da ni. Tsaya, tsaya mu ji. Karɓa ya yi kurɓa kaɗan. Yana da zafi, bari ya ɗan sha iska. Ya faɗa yana ƙura min ido. Ji nake kamar a ce da aure na abin nan ya faru. Zan ƙyale Hajiya for now. Amma shi ɗan sandan har da 'yan sandan da ta mare ki sai na hukunta su. Kallonsa ne na ɗauke kai. Akwai damuwa ƙarara a fuskarki. Idan na ce babu damuwa a tare da ni a yanzu na yi ƙarya. Don't be afraid. I will be by your side. You will be safe. Kallonsa ne ya sakar min murmushi. I will surprise you idan kika ji sauƙi kika koma aiki. A gaban kowa da kowa. And I hope you won't disappoint me. Ya faɗa sounding so serious. Abdallah. A yanzu Abdallah yana jin ba shi da babban maƙiyi kamar Ahmad. Dama can Allah bai haɗa jininsu ba, balle kuma yanzu da ya zama sanadin tashin ciwon Hajiya. Sakamakon faɗa mata da ya yi Abdulhamid yana hannun DSS. Ya san duk wanda DSS ta kama, to yana aikata wani mugun abun ne. Bai taɓa zargin ɗan uwansa da aikata wani mugun abu ba. A yanzu ma ba zai iya zarginsa ba, domin ba a faɗa abin da ya yi ba. Bai zama lalle idan yana abota da Abraham a ce aikinsu ɗaya ba. Sai dai kalmar da Ahmad ya faɗa cewa shine sanadin zuwansu DSS ɗin ya fi komai tsaya masa a rai. Lokaci zuwa lokaci yake sauke ajiyar zuciya, yana kallon mahaifiyarsa wacce ke kwance an ɗaura mata drip a hannu, sai sharar bacci take. Miƙewa ya tsaye yana kallon ɗakin kamar wani baƙonsa, sai ka ce ba ɗakin Hajiyar ba. San bai ji daɗin abin da Hajiya ta yi ma Halima ba, da ya san haka za ta yi da bai faɗa mata komai ba. A ɗaya ɓangaren kuma yana tunanin kowane hali yanzu Halima take ciki.
Har ya ɗauko wayarsa kamar ya kira ta, sai kuma wata zuciyar ta hana shi. A jiya zuciya sauke a hankali, zuciyarsa na sosuwa da kalaman Ahmad. Yana mamakin wai har wani ne zai nuna masa isa da Halimatu. Shi ko zai nuna masa cewar bai isa da Halimatu ba. Dan murmushin takaici yayi, mahaukaci, mara tunani, mayaudari. Ya furta murya ƙasa-ƙasa. Yana jin a ransa ko da shi bai auri Halimatu ba, tunda Hajiya ta masa shamaki. To ko Halimatu bata dace da auren banza kamar Ahmad ba. Mutumin da ya gama wulaƙanta ta, ya yi mata ƙazafin kisa, yanzu kuma ya dawo ya ce santa yake dan ba shi da kunya. Ya san shi kaɗai zai aure ta ya riƙe ta tsakani da Allah, babu wata ƙyama, babu tunanin komai a ransa. Ba dan Hajiya ta shiga tsakaninsu ba, da wataƙila yanzu ya aure ta, ta haifa masa ɗa namijin da yake ta marmari. Yake ganin kuma zai iya samu in dai ya aure ta, domin ita ta haifi bot mata da maza, ba kamar matarsa Suwaiba da ke haihuwar mata kawai ba. Wasa-wasa aka kwashe sati ɗaya, kullum sai an saka Hajiya drip, duta bi ta rame kamar ba ita ba. A ranar hankalin Abdullah ya tashi sosai, ganin halin da mahaifiyarsa ke ciki. Kusan kullum a gidan yake wuni, domin shi ne yake kula da ita. A yau ma sai da ya tabbatar baccin Hajiya ya yi nisa sannan ya kama hanyar gidansa da tunani kala-kala a ransa. Yana isa harabar gidansu Intisar suka zo da gudu suka tare shi kamar yadda suka saba. Sai ya fito daga motar yana murmushin ƙarfin hali, ya riƙe hannunsa suka nufi cikin falon. Ko da ya shiga Suwaiba na zaune a falo, ta kashe ɗauri sai ƙamshin turare take. Sannu da zuwa. Yauwa. Ya amsa mata cikin yanayin da ke nuna damuwarsa ƙarara. Ya jikin Hajiya? Alhamdulillah. Ya kalli filasman da take kallo, kamin ya kalle ta ya ce ina ga ya kamata ki koma can gidan saboda kula da Hajiya. Ta ɗan waro ido. A dakto, idan na koma can yara kuma fa? Za ku koma can har su. In ya so sai direba ya dinga kai su school daga can. Idan ta samu sauƙi sosai sai ki dawo. Juye da fuska ta yi gefe ta ɓata rai, alama kam ita dai ba za ta yi ba. Duk wani shige da fice babu irin wanda Abdallah ko ‘'yan uwansa ba su yi ba, amma shiru labarin Abdulhamid, har suka fara zargin ko dai an kashe shi ne. Bayan sati ɗaya da yamma aka dawo da su Gusau, bayan hukuma ta ba da umarnin rufe duk wani guri da Abdulhamid ɗin da abokin aikinsa Abraham suke sai da motoci. Sakamakon kama su da aka yi da safaran makamai, ga kuma fashi da makamin da Abraham yake ta ƙarƙashin ƙasa bayan aikinsa na polis ɗin da yake. Da bakinsa ya faɗi mutanen da suka yi wa, ciki har da maƙocinsa Abdulhamid, wanda babban ɗan siyasa ne. Suka kashe shi a lokacin da suka je unguwar, kuma a ranar ne su kashe Abdulhamid. Ba a dawo da su gida ba sai da suka faɗi komai, ciki har da yadda suke shigo da makaman da kuma waɗanda suke kaiwa da inda suke karɓowa. Tarƙa shi. Haka fa abin yake. Suna nan da yawa, akuya da fatar kura. Su fake da wani aiki a ƙarƙashin ƙasa kuma suna cin amanar ƙasa. To Allah dai ya tona asirinsu a duk inda suke. Allah kuma ya karya mana su, ya kawo mana ƙarshen su. Masu saurare, kun ji dai abin da ake zargin Abdulhamid da shi. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za a hukunta su. Mun gode muku da jimirin saurare.